Da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kafin mu shiga tambayoyi, zan so na yi tsokaci a kan abin da duk al'umma sun gani Najeriya, cikin Najeriya duka da wajen Najeriya, game da abin da ya faru a nan cikin jihar Kano, wanda gwamnati ta ɗauki a ta rairayin haɗa zama tsakanin wani malami da yake da'awar cewa littattafan hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallam an cika su da zage-zage da cin zarafi da ƙazafi da ƙarerai da ɓata mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma sauran malamai na duka ɓangarori da suke nan Kano, waɗanda suka zauna, wasu daga cikin suka zauna da shi wannan mai da'awa, kuma suka nemi ya tabbatar da wannan da'awar tashi daga cikin littattafan da yake cewa suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cin zarafi da ƙaje da mutunci, wanda kuma duk duniya ta ga cewa wannan mutum ya kasa nuna guri ɗaya daga cikin guraren da yake da'awar akwai su, tare da cewa maganganun da yake faɗa maganganu ne waɗanda suka yi girma ƙwarai da gaske. Babu wani mumini da zai ji su hankalinsa bai tashi ba. Babu wani mai imani wanda ya imani da wannan annabi, kowane irin laifi yake aikatawa, inda yana musulmi kuma ya yarda da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, ya ji waɗannan kalmomi sai hankalinsa ya tashi ya dugunzuma, kuma duk inda haƙurinsa yake zai iya ƙarewa. To aka nemi ya tabbatar da waɗannan abubuwan da yake cewa suna cikin wannan littattafai da musulmi suka runguma sama da shekara 1000 da wani abu suna bautar Allah da su, suna kuma karantar da su a makarantunsu, a zawuyoyinsu, a masallatansu. Amma ba wani ɗaya da ya taɓa jin waɗannan gunduma gunduma maganganu sai shi da wannan malami da ya ce shi yanzu ya karanto a ciki kuma ya gano su. To aka zauna da shi, aka ba shi damar da zai nuna, ya kasa nunawa. Ya yi da'awar cewa damar da aka ba shi ba za ta isa ba har ya iya haɗo dukkan hadisan da za su fito da waɗannan zage-zage da manyan maganganu da ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa. To ƙarshe dai duk duniya ta fahimci cewa wannan mutum shi yake haɗa waɗannan maganganu kuma shi yake yin su, daga bakinsu suke fitowa. Babu wani malamin addini da ya taɓa rubuta su a cikin littattafansu, ballantana kuma littattafan da a kansu ne aka gina musuluncin kacokam. Shi da kansa a gurin yana faɗar cewa har yanzu da su waɗannan littattafan yake bautawa Allah. To zanto littattafan da yake bautawa Allah da su sun ƙunshi zage-zage da cin mutunci da cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah subhanahu wataala ya bar su har yanzu musulmi su ci gaba da bautawa Allah da su. To abin da za mu jawo hankalin jama'a a kansa, musamman ma waɗanda har zuwa yanzu suna tare da shi, ko da yake shi ma yana nan kan bakansa, yana da farko ya yi kamar ya janye, daga baya kuma ko suka zugo shi ko kuma wasu dalilai suka sa ya dawo, ya ƙara nuna cewa yana nan kan bakansa kuma yana nan akan waɗannan maganganu suna nan a cikin waɗannan littattafai. Duk da dai har ma dawowarsa karo na ƙarshe da yake da yanci bayan ya fita daga fursunan da yake cewa an sa shi, bai iya tabbatar da lafazi ɗaya daga cikin abubuwan da yake faɗa ba. To abin da muke so mu jawo kan hankalin mutane a kansa, musamman ma waɗanda suka ruɗu da abubuwan da yake faɗa ko kuma suka yarda cewa ba a ba shi dama ba ne don ya kare kansa ko cikakken lokaci. A na farko, mu sani fa littafan da yake magana a kansu ba wani littafi ne da aka rubuta shi yau ko jiya ba, ko shekara ɗaya da ta wuce, ko shekara ɗaya biyu, ko wani littafi ne da yake hannun wasu mutane su kaɗai banda sauran al'umma ba. Littafan da yake magana a kansu littafai ne waɗanda an rubuta su yau sama da shekara 1200, sama da shekara 1200 da rubuta waɗannan littafan. Bukhari da Muslim da Musnad Imamu Ahmad da littafan sunan, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah da sauran littattafai da yake magana a kansu, littattafai ne wanda a yau sun fi shekara 1200 a hannun al'umma. Kuma ba al'ummar musulmin Najeriya kaɗai ba, ba kuma musulmin ƙasar Saudi Arabia ko Masar, a duk duniya, Larabawanta da ajamawanta, duk duniya, gabashinta da yammacinta. Littattafai ne da suka samu kulawar duka ɓangarorin malaman musulunci, ɓangarorin malaman musulmi da suke da wato ƙwarewa da zazzurfan ilimi akan sha'anin aƙida, da waɗanda suke da zazzurfan ilimi akan sha'anin tarihi da sirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da masana fiqhu da masana hadisi da masana tafsir, dukkan wani kai hadda masana Arabiya, nahawu da balaga da sarfu da sauransu. Duk wani ɓangare na ilimi da ka sani, to waɗannan littattafai suna gabansu, kuma suna karanta su, kuma suna amfanuwa da su a cikin sha'anin da ya shafi wato wannan ilimi da suke koyarwa. Saboda haka ba littattafai ba ne ɓoyayyu wanda yanzu aka fito da su kuma har aka gano illar da take ciki. A'a, littattafai ne dukkan hukunce-hukuncen da muke ji ana faɗa abin da a ilimin fiƙihu, wanda a ciki ake koyar da sallah da azumi da zakka da hajji da abin da ya shafi mu'amala ta aure da abin da ya shafi cinikayya, duk wani abin da kake ji ana fatawa da shi yau ka yadda za ka bauta wa Allah da shi, to an dogara ne da waɗannan littattafan bayan Alkur'ani. Su ne littattafan da malamai za ka ji suna hujja da su. Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, Abu Dawud, Tirmizi da sauransu. Su ɗin ne aka gina waɗannan hukunce-hukunce a kansu. To abin da ya kamata mutum mai hankali ya yi tunani a duk waɗannan maganganu miyagu da yake faɗa, waɗanda ba za su maimaitu ba, in ka ga an maimaita su sai cikin larura, amma maganganu ne wanda ba za ka iya maimaita su ba a bakinka ko ka yi ta hikaito su. To a ce waɗannan gunduma-gunduman maganganu masu tada tsikar jiki, masu zubar da hawaye, a ce suna cikin waɗannan littattafan, amma tsawon shekara 1200 da wani abu musulmi suka raja'a akan wannan littattafan, da malamansu da waliyansu da salihansu da nagartattunsu da mujaddadansu, duk sun raja akan wannan littattafan da zagin da yake cikinsu na Annabi sallallahu alaihi wasallam da cin mutunci, duk Allah bai nuna musu ba, ba su gani ba, sai ma dai suka ga hasken da yake ciki, suka ga ilimin da yake ciki, suka ga sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da girmansa a ciki, suka karantar da al'umma tun daga wancan lokaci sama da shekara 1200 da wani abu suna karantar da al'umma wani littafai. Sai a 'yan kwanakin nan wasu su fito su ce su sun gano zage-zage da cin mutunci da ashar da waye da waye a cikin littattafan nan, kuma shi ke na musulmi su saki addininsu da suka sani tun sama da shekara 1200 don wani abu da ya bullo a yanzu. Babu shakka duk mai hankali in ya auna abin da wannan zai ga cewa wannan akwai wato iban karan mahaukaciya, akwai rashin hankali, akwai rashin tunani a ciki. Ba na jin akwai wani wanda zai yi ilimi sama da waɗancan magabata namu. Muna ganin yadda duk duniya ta rungumi mazhabar Imam Malik, mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Shafi'i, mazhabar Imam Ahmad. Duka sauran mazhabobi ba suka ɓace in ba na waɗannan ba. To yau a ce waɗannan duka sun ɗauki waɗannan littattafai da waɗannan hadisai tare da cewa suna tattare da waɗannan miyagun maganganu, kuma suka ci gaba da girmama su. Babu shakka wannan tuhumar waɗannan malaman ne da waɗannan waliyan da waɗannan salihan, tuhumar su ne da ridda da ainihin rashin sanin abin da suke yi, ko kuma tuhumar su da jahilci, ba su san ba me suke karantawa ba. Wanda wannan duk wani mai hankali ba zai zo ya zubar da abin nan da ya sani ba shekara sama da dubu da wani abu ana bautar Allah da shi, ya ɗauki maganar wani wanda har yanzu kalmar, har yanzu larabcin ma bai gama tsaya a bakinsa ba, ba ma a gama maganar wai ilimin, shi kansa larabcin bai tsaya a bakinsa ba. Saboda haka ko da wannan ne aka bar mutum ya yi tunani, ya kamata ya fahimci cewa wannan batu babu ita yadda za a iya tabbatar da shi a cikin waɗannan littattafai. Ba ta yadda za a tabbatar da shi a cikin littattafai. Ko da za a ba mutum shekarun Annabi Nuhu alaihi salam a duniya a ce ya tabbatar da waɗannan abu, to ba fa zai iya tabbatarwa ba. Ba magana ce ta an bashi minti 10 ko an bashi ƙasa da haka a ce ya tabbatar, ko za a zauna da shi har tashin alkiyama zai iya tabbatar da waɗannan maganganu ba. Saboda da a ce waɗannan maganganu akwai su, to Allah ba zai bar waɗannan littattafai ba al'ummar musulmi gabashin duniya da yammacin duniya su ɓace. Allah yana gani ya bar al'ummar musulmi, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bata, a cikin duhu, suna bautar Allah da abin da bai cancanta ba. Kuma shi kansa maganarsa da yake maganar cewa shi ma har da yanzu da su yake bautar Allah, abin takaici ne. Babu yadda za a yi mutumin da kake zargin ya rubuta zagin Annabi da cin mutuncinsa da cin zarafinsa da ƙarairayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ce kana bautawa Allah da littafinsa. Ya kamata mutum ya ji kunyar faɗar wannan. In dai har mutumin nan da kake tuhuma cewa Baya wato baya daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cin zarafinsa, yana sifanta su da waɗannan munanan kalamin da kake juya jingina annabi. To ya kamata irin waɗannan littattafai ba magana ce ta ka bauta Allah da shi ba, magana ce ta ka barranta daga waɗannan littattafai, kuma ka barranta da dukkan ma wanda zai jingina da waɗannan littattafai. Ba kai ka ce kana bauta Allah da su ba. Allah ba zai sanya addinin ba a cikin abin da yake bata ne. Ubangiji subhanahu wataala ba zai batar da wannan al'umma ba haka nan bayan ya shiryar da su, sai ya yi musu bayanin abin da yake na gaskiya. Inna Allaha la yudillu qauman hatta yubayyana lahum ba'd, inna Allaha la yudillu qauman ba'da an hadahu hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Allah subhanahu wataala la yudillu qauman, baya batar da mutane bayan ya shirye da su har sai ya musu bayanin abin da zai kamata su guda. Haka Allah ba zai bar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan bata, cikin wannan wato kwamacala tsawon shekara 1000 a rungumi wannan abu ita bautar Allah da shi, sai yau ne wani ya gano cewa ai a ciki akwai waɗannan zage-zage ba. Da a ce akwai su, to da Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale su ba. Akwai waɗanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili da bai kai abin da wannan mutum yake faɗa ba, Allah bai ƙyale su ba. Ta ya zai ƙyale irin waɗannan littafai su shiga gidajen musulmi, su shiga zukatan musulmi, su shiga addinin musulmi, aqidar su, ibadar su, mu'amalar su? Allah duk ya bari sai zuwa yanzu ne Allah zai turo wani mutum wanda shi ne shi kuma zai gano ashe akwai gunduma gunduma ashar da zagi da zarafi da abin da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sani a gidansu an karanta da littattafan nan, mahaifinsa malami ne, 'yan uwansa malamai ne, sun karanta, an karantar da su, amma bai taɓa jin wani gundume ba ashar irin wannan ya fito daga cikin littafin nan ba. Ta yaya aka yi ta tsallake waɗannan abubuwa ba su fito ba sai yanzu? Muna da wato abin da waɗanda duk suke da ilimi sun sani, ya tsaya kan Bukhari da Muslim da sauransu. Hadisan duk da yake suka hadisai ne waɗanda man can kafin ma Bukhari da Muslim akwai su. Wato akwai littattafan da aka yi gabanin Bukhari da Muslim kuma da sun rawaito irin waɗannan hadisan, amma dai ya tsaya akan Bukhari da Muslim saboda ya san cewa su ne musulmi suke girmamawa, suka ce shine asahul kutubil musannafa fil hadith, su suka fi kowane littafai inganci da aka sannafa aka rubuta a cikin hadisi. To ganin wannan matsayi da waɗannan littafai suke da shi, yake ganin idan ya rusa su to sauran ba za su yi wahalar rushewa ba. Amma in ba haka ba, hadisan da yake zagi yake suka akwai su a cikin Muwatta na Imam Malik, wanda Imam Malik an san matsayinsa, Imamu Daril Hijira, ba za a nuna masa san annabi ba, ba za a nuna masa ƙaunar annabi ba, za a nuna masa kuma sanin wane ne annabi ba. Amma ba a ji cewa shi ya wato ya ruwaito waɗannan hadisan a cikin littafansu. Ya kasa fahimtar cewa hadisan da akwai cin zarafi, ya kasa fahimta sai yanzu ne wani a nan cikin garin Kano ko a wani gari a ƙasar nan zai fito ya ce shi ya gani ana cin mutuncin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan zama ya ƙara tabbatarwa da mutane cewa waɗannan maganganu shi yake faɗar su da kansa, maganganu ne wanda shi ne yake fahimtar su da kansa, ba fahimta ce ta wani daga cikin malamai ba. Wannan an ce ya faɗa a cikin hadisan ba zai iya faɗa ba. In ka ce ya kawo wani malami cikin malamai magabata da ya ce ga wannan ma'anar da ake wato da shi yanzu yake faɗa a cikin waɗannan littafin, ba zai iya kawowa ba, ba zai iya kawowa ba. In duniya za a tsayar masa a kansa ba zai iya kawowa ba. In yanka shi za a sai dai a yanka shi, ba zai iya kawowa ba. Saboda haka ashe ya kamata mutum ya yi tunani da kwakwalwarsa, ya ce wai hadisai ne ya haɗa guda 10 ko 20 sannan ya gano wannan abin. Hadisan nan kafin ka haɗa su ka tattara su guri ɗaya, malamai sun yi, malamai sun tattara su guri ɗaya. Ba wai kai ne yanzu kake tattara su guri ɗaya ba, bare har ka fita da wata natija wadda take mummuna irin wannan. Fathul Bari da yake ta yawan faɗa, Ibnu Hajar ya shekara 25 akan wannan littafin yana rubutunsa. Kuma yadda yake rubuta shi ma, idan ya rubuta akwai zakakuran almajiransa, yakan ba su kwafi ɗin abin da ya rubuta. Wato in ya rubuta chapter, ya rubuta fasali ko babi na waɗannan hadisan ya tattaro, yakan ba wa zakakuran almajiransa su zo a karanta, a yi bita, a ga in akwai wani guri da yake buƙatar ƙarin bayani ko kuma aka samu wani tuntuɓe ya gyara. A haka a haka sai da shekara 25 yana yi. A gefensa akwai Badruddin al-Aini, wanda abokin hamayyarsa ne. Shi Ibnu Hajar mutumin mazhabar Shafi'iyya ne, shi kuma Badruddin al-Aini dan Hanafiya ne. Kuma dukkansu suna Alƙahira, kuma dukkaninsu suna wato abin nan dangantuwa zuwa ga ilimin hadisi. Saboda a tsakaninsu akwai irin abin nan na tsakanin sa'anni, kowa yana son ya zama ya fita yayi zarra.
Kuma kamar da aka sani dama akwai wannan ja'in ja tsakanin mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Shafi'iyya. Akwai wannan ja'in ja saboda takaddama da aka samu a can baya da Muhammad ibn al-Hasan, ɗaya daga cikin manyan almajiran Abu Hanifa a Bagadaza. To wannan takaddamar ta sa ta yi tasiri har cikin waɗanda suka zo baya masu dangantuwa zuwa ga wannan mazhabobi. To saboda waɗannan mutane biyu tare kusan lokaci ɗaya suke wallafa littafansu. Wanda yana rubuta Fathul Bari, wancan yana rubuta Umdatul Qari. Duk yawanci akwai wani Ibrahim al-Akhdar, ɗaya daga cikin manyan almajiran Ibn Hajar ne. Idan Ibn Hajar ya rubuta waɗannan rubuce-rubuce ya ba shi, shi kuma zai kai wa malaminsa Al'aini, shi ma yana da cikin malamansa, shi ma ya karɓa. To Ibn Hajar a haka aka yi wannan littafin, aka kuma riƙa haɗo, babu wato littafin da zai haɗo maka ruwayoyi da daban-daban da suka zo a cikin Sahih Bukhari a guri ɗaya kamar Ibn Hajar. Ibn Hajar ya yi wannan a cikin Fathul Bari, amma bai fita da wannan mummunan natijar ba. Babu inda ya ce in an haɗa wannan ruwaya da wannan ruwaya za ta ba da zagi da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata in ana fahimtar haka, in shi bai fahimta ba, wani daga cikin almajiransa ya fahimta, ko kuma a'a, duka murtaddai ne suka haɗu, makiya manzon Allah ne suka haɗu suke wallafa littafin, da kuma Allah ya ba shi karbuwa duk duniya, ake ta cewa la hijrata ba'da al-fath, bayan sa ba za a samu wani littafi kamar sa ba a cikin sharhin Sahih Bukhari. Saboda haka kaga akwai rena hankalin mutane, kai ka zo ka ce hada hada kai ka fita da wannan, kamar kai ne ka fara hada ruwayoyin nan. Sheikh Nasiruddin Albani yana da Muktasar Sahih Bukhari. Muktasar Sahih Bukhari ina duka ya hada alfaz din kowane hadisi a guri guda. Kowane hadisi da Bukhari ya daddatsa su, ya sa su a babi daban-daban saboda manufar da yake so ya cika. Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara su, da zaka ga suna a mujalladi huɗu. Ka ɗauko ka buɗe kowane hadisi, zaka ga duk alfaz ɗinsa a guri guda. Akwai wani wanda ya taɓa karanta wannan ya ce ya fita da mummunan sakamako? Ba wani kafi iya larabci ba, ba wani kafi iya fahimtar addini ba, ba wani kafi iya sanin sirar manzon Allah ba, ba wani kafi san manzon Allah ba. Masu san manzon Allah suna nan tili a duniya. Allah subhanahu wataala ya bar masa masoyansa, kuma har Allah ya nade ƙasa da waɗannan masoya nashi. To amma duk ba wanda ya shinshino wannan zage-zage miyagu sai mutum ɗaya, sai mutum biyu, sai wasu 'yan jarida su za su fito da wani abubuwa su ce ai gashi an zagi manzon Allah anan, an ci mutuncin manzon Allah anan. Ko mutane shikenan sai su saki magana da aiki na manyan malamai da suka shekara da shekaru suna yi, su karɓi aikin wani wanda jumlar larabci wani ba iya miƙar da ita daidai. Kuma maganar cewa arna suna sukan musulunci da wannan, arna kafin su soki hadisai da Alkur'ani suka fara. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ta sukan Alkur'ani, haka nan bayansa sun yi ta sukan Alkur'ani. Da yawa ka ji mutanen da suka ɗauki Alkur'ani suka riƙa bin ayoyin Alkur'ani suna suka. Shikenan sai mu zo mu soke ayoyin Alkur'ani saboda arna sun soke su ko sun riƙe su sun yi musu wata mummunan fassara? Abinda za mu yi shine mu nuna musu cewa wannan fassara da suka yi saboda ƙiyayyar da suke wa Allah da manzansa ne yasa suke wannan fassara, saboda kafircewa Alkur'ani yasa suke wannan fassara. Haka nan hadisan manzon Allah, in sun yi Alkur'ani, min babu aula su yi wa hadisan manzon Allah. Alkur'ani shine la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, amma sun yi masa haka. To ina kuma ga hadisan manzon Allah wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya mutane ne ya samar da su waɗanda suke gadin su suka tsare su. Saboda haka in har wannan zai sa a kafircewa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Alqur'anin ma za mu kafirce masa, don kafin su soki hadisi ɗaya sun soki ayoyin Alqur'ani barkatai. A je a duba rubutan da malamai suka yi akan yan mushan da irin yadda suka mai da Alqur'ani. Kamar akwai Alqur'anul Bashirun na Muhammad Idda Darwaza, risala ce babba ta kai wajen shafi 440 da wani abu. Akwai wani Alkhuri Haddadi, Al-Haddad, Khuri Al-Haddad, mutumin ƙasar Lebanon ne, abin Kirista ne wanda ya ɗauki Alkur'ani ya tabi yana ɗauko ayoyi yana cewa a nan an abin da ba daidai ba ne, a nan an faɗi kuskure ba daidai ba, a nan kaza ba daidai ba. Shi kenan sai mu karyata Alkur'ani saboda Khuri Haddad ya soki ayoyin Alkur'ani. Saboda haka kaga ashe ɗaukan ayoyin Alkur'ani, ya ɗaukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka karyata su ko ka ce abin nan suna sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda fassarar da muyagu suka yi musu, ka kore suka zargi bayan Allah tun daga kan sahabbai har zuwa kan manyan malamai, ka zarge su da cin amana da ha'inci. To kaga in wanda duk zai haka, to babu shakka a musuluncin gaba ɗaya zai yarda ya bashi, domin Alkur'ani ma suna yi masa wannan fiye da ma yadda suke abin nan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu, lokacin da wannan aya ta sauka.
Quraisha dariya suka riƙe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wai ayi masa Isra'i, ya za a yi Isra'i da mutum tafiyar dare cikin dare ɗaya ya je Baitul Maqdis ya dawo da safe a same shi a Makka? Suka yi ta izgili suna ƙarya har ma su zo samu musulmi, ku yanzu kun yarda da wannan, ku yanzu kun yarda da wannan. Saboda shi kansa Alƙur'anin an yi masa irin waɗannan miyagun fassarori da kuma ƙaryatawa. Shikenan sai mu musulmi mu ce mun ƙaryata shi saboda arna su ma sun ce sun fahimci kaza a ciki, don haka ƙarya ne. Akwai ayoyi da Alƙur'ani da dama wanda in yau aka inda mutumin da yake fassara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam irin waccan muguwar fassara, ayoyin Alƙur'ani ma akwai ayoyin da zai iya musu irin wannan fassara, kamar faɗar Allah: wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhshah. Allah subhanahu wata'ala yana magana qadiyar Zainab bintu Jahash da aurenta da Zaid, wanda shi kaɗai ne sahabin da Allah ya faɗi sunansa ƙarara a cikin Alƙur'ani saboda girman sha'anin abin da ya faru tsakaninsa da matarsa da kuma irin hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya gina akan wannan. To a cikin ayar Allah yake cewa ka tuna lokacin da kake ce ma wanda Allah ya masa ni'ima, kai ma kai masa ni'ima. Allah ya masa ni'ima ta musulunci, kai kuma kai masa ni'ima ta yan tashi ya zama ɗa. Kake cewa da shi amsik alayka zawjaka, ka riƙe matarka, ka kiyaye dokokin Allah, ka ji tsoronsa, ka riƙe matarka. Allah ce wa tukhfi fi nafsika, amma kana ɓoye wani abu a ranka. Wa takhsha nas wallahu mubdihi, abin da kake ɓoye kuma Allah zai bayyana shi. Wa takhsha nas, kana jin tsoron mutane. Wallahu ahaqqu an takhsha, Allah ya kamata ka ji tsoron sa. Yau da Abu Huraira ne ko Anas dan Malik ya ruwaito wannan ya ce gashi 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 gashi, da an juya shi an ce yana tuhumar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana ɓoye soyayyar Zainab a zuciyarsa, an tuhuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutane yake jin tsoro ba Allah ba. Gashi Alqur'ani nassi ne, to da a ce ya zo irin wani a cikin Abu Hurairah irin sa ne shi wannan mutum yake cewa gashi a nan an tuhumi manzon Allah da cewa ya ɓoye soyayyar wata matar aure a zuciyarsa. To kuma arna waɗanda suke makiya musulunci sun yi amfani da wannan, sun tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana son matar aure. Sai mu soke ayar saboda wannan mummunar fassara da suka yi. To banda ita irin wannan suna na a cikin Alqur'ani wanda an kalle su da mummunar fassara irin yadda ya kalli waɗannan hadisai da mummunar fassara. Shikenan sai mu bi yau mu yi ta bin ayoyin Alkur'ani muna soke su, mu ce wannan ayar Alkur'anin ba gaskiya ba ce domin gashi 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 arna abin da suke fahimta daga gare ta. Mu abin da yake a kanmu shine mu yi bayanin addini yadda yake. Hadisan da ba su gane ba mu bayyana wa musu yadda yake suke. In sun karɓa walillahi alhamdu, sun karɓa ba shiriya ba a hannunmu take ba. Laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiriyar ka ba a hannunka suke ba, Allah ne yake shirye da wanda ya ga dama. Amma mu ɗauki littafan musulunci wanda kacokam ibadunmu da muke kacokam a kansu aka gina, mu yi musu irin wannan markaɗe ko mu ce mun bar wani abu na addini, dukkan mu sai dai mu yi ridda. Dan kuwa ba za mu samu sallar mu ba, za mu samu azumin mu, zakkan mu, hajjin mu, ba abin da za mu samu, tunda duk su suka ruwaito. Kuma gashi irin markaɗen da muka yi musu, irin tuhumar da muka yi musu mummunar tuhuma ce. Duk wanda ka ce yana yin wannan zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama to ya kafirta. Wanda yake kafiri kuma a gurin sa zaka gina addinin ka. Saboda haka babu sauran abin da zai mana saura a addinin mu sai dai mu yi riddar da yake magana ana yi. To kuma abin da zai jawo riddar, waɗannan maganganun su suke jawo riddar. In akwai wanda zai yi ridda ya bar addininsa, to maganganun da shi wannan mutum yake su za su jawo a yi riddar, ba maganganun malamai na ƙwarai ba waɗanda suke sama da shekara 1200 musulmi suna bautawa Allah. Wanda zai shigo musulunci ba shi ba in ya samu yana samun gamsuwa ya bautawa Allah da su. Sauraka akwai abubuwa da dama waɗanda musulmi ya kamata su fahimce su. Shi ilimi yana da ka'idoji, ba haka ake tararsa da ka ba, ba haka ake masa hawan kawara ba. Ilimi yana da duk wani ilimi da ka sani a duniya yana da ka'ida, kowane iri ne, sawa'un ilimi ne na sanin Allah da manzansa da hukunce-hukuncen ibada, ko ilimi ne na rayuwa. In ka je ilimin injiniyarin yana da ka'idojinsa, yana da dokokinsa, yana da hanyoyin karantarsa. Ilimin lissafi yana da hanyoyin karantarsa, ba haka kawai ake masa hawan kawara ba, kawai a zo a rushe na baya a zo a ce an kawo sababbi. Ilimin injiniyar, ilimin likitanci, duk wani ilimi da ka sani yana da ka'idojinsa, yana da malamansa, yana da masanansa, sai kuma an bi wannan ne ake sanin su ta yadda ya dace. To haka nan ilimin addini, ilimin hadisi ne, ilimin fiqh ne, ilimin tafsir ne, duk wani ilimi da ka sani yana da dokoki da ka'idoji wanda a kansa aka gina wannan. Idan mutum ya ce zai yi ma waɗannan ka'idojin iban karan mahaukaciya duk ya rushe su, ya ce kuma yana son ya fahimci ilimin da kwakwalwarsa shi kadai, to abu shakka wannan yana so ya jefa kansa cikin halaka ne, kuma ya halaka ya halakar. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
To amin summa amin, malalla ya saka alkhairi.